ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yana gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda da kaddarawarsa muka sake haɗuwa a daidai wannan lokaci domin ci gaba da karatun wannan littafi na Umdatul Bayan bi ma'rifati furudul a'yan, wanda yana ɗauke da sharhin muktasar na bijimin malami a Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ya ji kansa da rahama. To idan ba a manta ba, mun kammala da abin da ya shafi sunnoni na sallah, wanda a yau cikin dan Allah za mu tashi akan mustahabbai na sallah. Mustahabban nan, duk da dama tuni dai bayani ya gabata bambanci tsakanin farillai da sunna da abin da ya shafi mustahabbi, wannan da an riga an fayyace. To kai tsaye malai ce fada'iluha, sai kuma mustahabban wato sallah. Rafa'ul yadaini inda al-ihram, daga hannaye yayin lokacin kabbarar harama. Wannan kabbarar da ake cewa ita za ta haramta dukkanin wani abu da kake yi saɓanin idan ba a cikin sallah ba. Ka shiga sallah an daina magana, kana Allahu akbar an daina magana, an daina wasanni da sauran abubuwa, za ka kabe zuciyarka kai lahira da wannan zuciyar ka samu khushu'i. To wannan daga hannayen da ake lokacin, to wannan mustahabbi ne, hatta tuqabil al-udhnayn, har mutum ya kai wannan hannaye nasa daura da kunnuwansa haka, santar kunnuwa ko kuma kafaɗu, wasu malaman suka ce ƙirji, wallahu alam. To wannan mustahabbi ne. Wa qawlu ma'mum wal fazzi, da faɗar mamu shine wanda yake koyi ko yake bin liman haka, wal fazzi, da kuma wanda yake sallah shi kadai, ai za su ce rabbana walakal hamd, lallai Ubangiji, wannan Allah, wannan ubangijinmu, lakal hamdu, godiya tana gare ka, ko godiya ta tabbata ga Ubangijinmu. To wannan rabbana walakal hamdu da ake faɗa abun nan ne, wato mustahabbi ne. Wata aminu ba'da al-fatiha, da faɗin amin bayan karatun fatiha. In an zo liman ya ce wala dallin, ga wanda suke bayan liman za su ce amin. Wannan ta aminin bayan fatiha lil fazzi wa lil ma'mum, ga wanda yake shi kadai yake sallarsa ko kuma yake bin liman, to za su faɗi wannan amin ɗin. Menene shi ma mustahabbi ne. Wala yaqulu hal Imamu, amma a nan ma ce liman ba zai faɗa ba illa fi qira'ati sirri, sai a cikin karatu na sirrantawa, sai a karatun sirrantawa, ma'ana waɗannan raka'o'i guda biyu bayan azahar, wannan guda biyu na ƙarshen azahar, biyu ƙarshen la'asar, ɗaya ta ƙarshen magariba, biyu na ƙarshen isha'i. To a karatun sirrantawa a wannan mazhaba ta malikiya suka ci to ga abin da zai. Wat tasbihu fi ruku'i, da kuma yin tasbihi a cikin ruku'u. Idan aka yi ruku'u akwai tasbihi da ake yi. To wannan tasbihin abin da ake faɗa, tunda ba gum ake yi ba, ba za ka ja baki ka kame kai shiru, ana tasbihi mana. Mafi karanci shine ko kuma abin da ya fi shahara, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ko subhana rabbiyal a'la aw subhana rabbiyal, afwan, subhana rabbiyal azim, ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ko subhana rabbiyal azim. To wannan mustahabbi ne. Wadda fi sujudi, idan kuma aka tafi aka yi sujjada, wannan abin da ake yi a ciki shi wa mustahabbi ne. Menene? Addu'a in ji bala. Wa tatawil qira'ati fi subhi, da kuma wato yin dogon karatu da tsawaita karatu a cikin sallar asuba. Wa zuhur taliha, da kuma azhar da take biye ma sallar azhar, wannan sallar asuba, to ita ma a ja karatun yayi tsawo. Kada ya zama na dan saboda wannan sallar Ta asuba ce a bayyane ake yi. Don a bayyane ake, saboda haka sai ka ga mutum ya tsawaita. Amma sai a zo azahar sai ka ga ya yar guntuwa kuma. To waccan da ba a ji kenan? Wannan kuma dan ana ji? To abu ka'ida ko ai abin da ya cancanta, abin da ya dace. Don haka ana tsawaita waɗannan karatuttuka na sallar asuba da kuma sallar azhar. Sannan wata qasiruha fil asr wal maghrib, da kuma gajarta su a cikin sallar la'asar da kuma sallar magriba. Da aka zo sallar la'asar, to nan ba za ka tsawaita ba, sai a takaita. Sannan sallar magriba ita ma kar ka za ka yi mutane magriba a yi ta ja, a yi ta ja. Nan ma abin da ake so shine a takaita. Kuma duk waɗannan bayanin da ake yi mustahabbi. To sai mala ya ce kuma wata wasuɗuha fil isha, sai kuma a tsakaita ta, a tsakaita karatun fil isha'i a sallar isha'i, ma'ana tsaka tsakin karatu. Ba za ka yi dogo ba, ba za ka yi gajere ba, ba za ka yi kamar na sallar asuba da azahar ba, ba kuma za ka yi kamar na la'asar da magariba ba. Ya ce wa kaunin sura, ko kuma an faɗa ya ce wata kunin suratul ula, kuma sura ta farko ta zama na ƙablar thaniya, kafin ta biyu. Don haka in ka tashi surar sama, sannan sai ta ƙasa, sai ta biyu. Kai suratul a'la, to kuma sai suratul ghashiya. Ba kai ghashiya kuma sannan ka tafi ka ɗauko a'la ba. Ta farko sannan ta biyu. Wa atwalu minha, kuma mafi tsayi daga gare ta. Wato ta farkon sai ta fi tsawo, ta biyu ba za ta kai ta farko ba. Wal hay'atul ma'luma fi ruku'i was sujudi wal julus, sai kuma siffa sananniya da ake a cikin ruku'u da sujada da kuma zama. Ruku'u, sujada, zama, waɗannan dan mun yi bayanin su a cikin farillan sallah. Amma me ake mala yake so nuna nan? Siffar yanda ake zama, ko siffar yanda ake ruku'u, ko siffar yanda ake sujada. Sujada ya ce idan kai sujada so ake ka miƙar da bayanka, kar ka tankwarar da kanka, kar ka sunkuyar da shi. To wannan siffar mustahabbi ne, ka miƙar da wuyanka tare da bayanka a gan shi sai ya tsaya yanda ya kamata. To wannan mustahabbi ne, wannan siffar sananniya. Idan kuma aka zo sujada, dama faɗa ce kar ka manne cikinka da cinyarka, kuma kar ka matso jikinka, hannayenka ɗan buɗa su ake so a yi, a ɗaga su musamman idan da dama, in ma kuma ba a cikin sahu ba ne, ko kuma mutum liman ne, ko kuma mutum na sallah shi shi kaɗai, ga to zai buɗe waɗannan hannaye nasa. Kuma kar ka irin yadda wasu ɗin nan suke yi, sai sun haɗe sahu biyu wajen sujada, ka gan shi can yayi wata miƙa mala, ina zaka? Ba a yin wannan. Saboda haka daidai da daidai. To wannan siffar a bi ta akan haka kamar yadda shari'a ta nuna. Wal julusu, haka kuma wannan zama da ake yi wadda za ka shimfiɗa ƙafar hagun ɗinka, ka hau tafin ƙafarka, sai ka hau ka zaune, sai kuma ka kafe wannan ta dama, ka kafe ta, ya zama na cewa ka caka in yatsun ka tankwara su sun ɗan kalli gabas. To wannan tsarin siffar yadda ake gudanarwa a ruku'u, sujjada, zama, to wannan mustahabbi ne. Wal qunutu, sai karatun al qunut sirran, mala ya ce a ɓoye, qabla ruku, shi ma ana yi kafin ruku'i, wannan mustahabbi ne. Kuma wa ba'da surati fi thaniyati subh, kuma za a yi ne a bayan sura ta biyan sallar asuba, ta biyan sallar asuba. Ma'ana ba raka'a farko in aka gama karatu ba, a'a raka'a ta biyu bayan an yi karatun sura, akwai karatun fatiha, akwai karatun sura. To ba za a yi alqunut bayan karatun fatiha ba, a'a bayan an yi bayan karatun sura, to kuma sai a biyo da yin wannan alqunutun a sirrance kamar yadda malai ya bayyana. Saboda haka a nan ake yi. Amma sai ya ce wa yajuzu ba'da ruku, ya halatta kuma ai bayan ruku. A ga maimakon da karanta sura ka yi, to sai ka yi ruku'u. In ka ɗago daga ruku'un, saboda haka sai kuma ka yi.
Wadda ba da tashahhud Thani, sai yin addu'a bayan tahiya ta biyu. Ita ya tahiya ta biyu idan aka yi ta dama tana da tsawo, kamar yadda malam zai bayani a gaba. Saboda haka a nan sai kuma ka yi abin nan addu'a. Akwai addu'a da ake yi a can ƙarshe, ta'awizat nan, neman tsari da abubuwan nan guda huɗu, da kabari, jahannama, rayuwa da sauran abin da malai kawo. To wannan ma mustahabbi ne. Wai kuna tashahhudu Thani, kuma ya zamana cewar tahiya ta biyu atwal min al-awwal, ya zamana ta fi tsawo daga ta farko. Wannan ma mustahabbi ne. Ya zamana kun ga wadda ake yi ta farko yar kaɗan ce, ba za ka daidaita ta da ta biyu ba, ba ta kai wannan ta biyun ita tafi tsawo da yawa. Kuma yanzu aka tarar da cewar sai a zo ta ƙarshe ɗin, kafin ka gama salati ga annabi ba, sai ka ji liman ya abin nan ya sallame, sai barka turus. To kaga kamata yayi shi ma ya la'akari da waɗanda suke bin sa. Idan shi yana da saurin baki ne, to saboda haka abin nan, in kuma baya yi ne, to ya kamata a ce mutum ya dinga yi. Tunda mun yi bayani akan salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ɓangaren abin da ya shafi sunnonin sallah ɗin nan, to lallai a kula. Sannan kuma wannan neman tsari da ake yi daga ababen nan guda huɗu, kuma ma banda su, sannan dama ce ta ita wato abin nan tahiyya ta ƙarshe idan aka yi ta, mutum ya roƙa kansa addu'o'i na alkhairi, kamar faɗin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, da sauran addu'o'i waɗanda sun tabbata a cikin shari'a. Yace wata yamin bis salam, da kuma damanta yin sallama, ka juyar da kanka ɓangaren dama wajen yin sallaman nan ci mustahabbi ne. Wata hariku sabbabatu, sai kuma wato motsa wannan manuniya na ɗan yatsa kana kaɗawa a cikin tahiyar tashahhudi, a cikin wato tahiya da zaka dinga yi, wannan ma mustahabbi ne, wanda zaka dinga ɗan kwalar kan shedan, kana gabzarsa yana jin zafi. Gashi da kai in aka ɗan buga maka ba wani abu zaka ji ba, amma shi kuma Allah ya tsara yadda zai ɗanɗana kuɗarsa da wannan. To waɗannan su ne mustahabban na abin da ya shafi sallah. To mala ya ce bayan da shi malam ya kammala daga abin da ya shafi sunnonin nan, shara'a huna fi dhikr al-fada'il, sai kuma malam ya fara da ambatan mustahabbai. To shine a nan ba ya ce qad taqaddama al-farqu bayna as-sunnah wal fadila. Ya malam ya ce ai tani abin da ya shafi bayani na bambanci tsakanin sunna da mustahabbi, ya ce ya riga ya gabata. To nan da aka yi magana rafa'ul yadaini, daga hannaye inda al-ihrami, yayin lokacin wato farawa. To mala ya ce mu lura, lokacin da ka zo zaka fara sallah, ban shar'anta maka a cikin sallah ɗin nan ka daga hannayenka. Kada ka zo da gwalangwasan da kai ka ga dama. Wani za a kawai shi dai ya dai furta, amma daga hannun ma wahala yake masa. To menene abun wahala? Ita ibadar na kamar da muka sha magana, koyanta ake, kun ga karantar da ita ake yi, kuma an same ta ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama shi ya zo ya nuna mana yanda ibadar nan take, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shi ya koyar, kuma daga wurinsa muka samu din, kuma daga wurinsa za mu yi. Kuma kullum muna tunatar da junanmu wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku sallah kamar yadda kuga ina yi, yanda annabi ya koyar, yanda annabi yayi, to haka za a yi. To shine karatun da duk malaman nan suka zo suke bayyanarwa, ga yanda manzo Allah ya gudanar da wannan. To dagawa daga daidai da yanda ake buƙata shine ya ce hatta tuqabilul uzainaini, har mutum ya kai ga daura da wannan kunnuwa nasa, yani annahu yantahi fi rafa'i bihima, ya ce ila munkibaini. Saboda haka ya zuwa daidai kafaɗin nan nasa, ko daura da kafaɗinsa, ko daura da kunnuwansa, to sai abin ya ƙare zuwa nan wajen mutum ya kai shi. Shine wa zalika alladhi yuqabilu al-udhnayn, wanda zai tafi zuwa ga daura ga wannan kunnuwa nasa. Yace huwa al-qawl mashhur, wannan shine abin da yafi shahara, magana ta fi shahara an Malik, daga Imam Malik. To wannan shine abin da yake da akwai.
Ya ce wa qaulul ma'mum, sai kuma faɗar mamu. Mamu wal fazzi, da kuma mutumin da yake sallah shi kaɗai, rabbana wa lakal hamdu, da yake faɗan rabbana wa lakal hamdu ko allahumma rabbana wa lakal hamdu. To wannan abin da ake faɗa, yustahabbu lil fadhi wal ma'mun, ya ce mustahabbi ne ga wanda yake sallah shi kaɗai da kuma mamu, an ya ƙula sa faɗa fi rafa'i, a lokacin da suke ɗagowa, a cikin ɗagowa daga wannan ruku'u, rabbana wa lakal hamd, cewa abin nan ubangijin mu godiya ta tabbata gare ka. Wa qad sabaqa anna al-fadh yaqulu sami Allahu liman hamida. Mala ya ce magana fa ta riga ta gabata dangane da mutumin da yake sallah shi shi kadai, ya ce sami Allahu liman hamida sannan rabbana wa lakal hamdu. Wannan wancan makon an yi bayani akan wannan. Eh, cewa annahu yustahabbu, cewa mustahabi ne an yaqulu ma'aha, ya faɗa tare da ita rabbana wa lakal hamdu bil waw, kuma tare da faɗin waw, ya sa waw, rabbana wa lakal hamdu ko rabbana lakal hamdu ko allahumma rabbana wa lakal hamdu. Yace wa ammal ma'mum, shi ma mamu fa yastahabbu lahu an yaqulu, ya ce rabbana wa lakal hamdu bil waw, da ƙara wannan wawun nan inda Ibn al-Qasim, a wajen Ibn al-Qasim ya ce ya kawo wannan magana. Sannan wata aminu ba'd al-Fatiha lil fazzi, sai maganar da aka yi na faɗar amin bayan an karanta Fatiha ga wanda yake sallah shi kadai da kuma mamu wanda yake bin liman, cewar mustahabbi ne kamar yadda sashen manyan malamai suka gabatar, cewa huwa min fada'il salah, wannan daga cikin mustahabbai na sallah. Irin su Ibn Yunus da Qadi Abdul Wahhab da Ibn Shas da wasunsu. Saboda haka duk sun kawo waɗannan maganganu cewar idan mutum ya zo bayan liman ya kai ga waladdallin, to sai ka ce amin. Nan ma za ka dinga jin har batsaliya ya ce amin, wanda ya ce a cikin ciki, ka fitar da sautinka amin. Ƙwarai kuwa, ai addu'a ce. Ga ita Fatiha ai ta kasa gida biyu ko? Tun da ka fara ihdinas siratal mustaqim, to ka fara addu'a. Ya Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Siratal ladina an'amta alaihim. Hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba hanyar waɗanda kai al-maghdub, waɗanda kai fushi da su ba, ad-dallin, waɗanda yake batattu, su ne Yahudi da Nasara. Ba wannan hanyar ba. Ana zuwa nan ce amin, Allah ka amsa. Eh, Allah ka shirye da ni hanya madaidaiciya. Dan da shiryar Ubangiji ta ce shiriya. In Allah ya shiryar da kai shikenan, rota sha. In ku Allah bai shiryar da kai ba, ba wanda ya sai shiryar da kai. Idan ko baka samu shiryar ba, saboda haka tangal tangal zaka zo kai ta yi a cikin al'umma, kai ta ibadar, saboda haka kawai mutum ya dinga bulkara. To kullum ka dinga neman wannan shirya dan Allah shiryar da mu, Allah dora mu kan tafarki, ƴaƴanmu roƙa wa ƴaƴanmu da matasanmu shiriya. Dan haka a daina daba, a daina shan miyagun ƙwayoyi, a daina rashin tarbiyya da raina manya. Wannan kullum ya zama na cewar aikinmu ne wajen roƙon Allah, Allah shiryar da mu, Allah taimakan mu, mu samu wannan shiriya. To kun ga akwai sirri babba wajen idan ya zama na cewar aka zo ɗan nan wannan faɗin amin ɗin, kada kai ka ce kai gaye ne, yaushe ma za ka zauna kana wani amin? A'a, ai harkar gaye yanzu an jingine ta, yanzu harka ce ta me? Ta bautar Allah. Ka zo bautar Allah dan kana da kuɗi ko kana da mulki ko kana da matsayi, a nan da kai da kowa duk ɗaya kuke. Abin da aka ce wane ya yi, kar ka ce ba za ka yi ba saboda kai muƙaminka ko don matsayinka, ko ka ce kai ka girma. A'a, ce wai harka ce ta yara. Amin ɗin ita ce ta yara. Wannan duk roƙon da aka yi aka ce ka ce amin Allah ya amsa, za ta tafi a cewa ta yara ce, ba ta yara ba ce. Eh, ta kowa ce, babba da yaro, namiji da mace, mai matsayi da mara matsayi, mai shi da mara shi, ko wannan dai ya haɗa ne akan kowa jama'a. Eh, mu kula, mu kula ƙwarai da gaske. To sai mu gane wannan sirrin da yake tattare da wannan. Eh, to ya ce wat tasbihu wa Ya ce wala ya ƙula hal imamu, liman ba zai faɗe ta ba illa fi qira'atin sirri, sai dai a cikin wato karatu na sirrantawa. Mala ya ce abin da za mu fahimta a nan, annahu fi qira'atil jahri la yaquluha, ai a cikin karatun da ake bayyanawa liman ba zai bayyana ta ba, shi ba za a jiyo nasa ba. Wannan tsarin haka yake a cikin tafiyar malikiya. A cikin malikiya ce ya tabbata annahu yu'minu fil jahr, wato liman yana cewa amin. A'a, to wata magana ce da aka rawaito daga almadaniyun, yace an Malik annahu yu'minu fil jahri kama yu'minu fil sirri. Wannan ya tafi ne akan cewar duk kowane ɓangare da inda ya bayyana da inda ya sirranta, yace zai ce amin, a kowanne zai ce amin. Amma al-ma'mum yace sai dai su mamu fa yu'minu idza qara'a sirran, idan aka karanta sirrance. To wannan duk maganganu ne na malamai, kuma kamar yadda na faɗa mana a mataki na mazhaba ko kuma matakin karatu da yadda muka taso da yadda aka karantar, saboda haka mu tafi a haka, kuma karatu yana nan tafe zai daɗa fayyace mana menene yake da akwai, kamar yadda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sun bayyana. Waɗannan ma duk maganganun da muke ta ji ba kar mu ɗauka ba hadisai bane, a'a, ta kanta mazhabar ai duk akan maganar hadisi ne. An ɗauko za ka ga cewar gashi ga sahabbai ga yadda suke yi, gani Imam Malik ya zo ya riske waɗannan sahabban kuma ga irin yadda suke gudanarwa. To duk wannan kun ga kenan menene kenan, sahabban nan tare da wa suka yi rayuwa? Tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su wa suka san Annabi? Ba wanda ya san Annabi kamar sahabi. Allah fa ya san shi? Ba wanda ya san Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka abin yake. Babu wanda kuma suka san sahabbai kamar tabi'ai wanda suka biyo musu. To haka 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 abu har ya gangaro, tun da abu ne na tarihi. Allah ta'ala ya dace da mu. To sai wa tasbihu fi ruku, sai kuma yin tasbihi a cikin ruku'u. Wannan tasbihin da ake yi ayo mimma yastahabbu aidan fi salati at-tasbihu fi ruku'iha, wato yin tasbihi a cikin ruku'unta, wannan shi ma abu ne wanda yake na mustahabbi, cewar kada mutum ya manta ya dinga faɗin subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. To wannan ya dinga faɗarsa cewar ga matsayin wannan abin nan ɗin, matsayinsa mustahabbi. Sannan wa du'a fi sujudi, sai maganar da malam yayi akan addu'a a cikin sujada, ai mimma yastahabbu aidan fi salati addu'a fi sujudiha, wato yin addu'a a cikin sujada ta na daga abin da yake mustahabbi kuma dai a cikin sallah, da qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗan manzon Allah, amma ruku fa azimu fihi rabb, cewa a cikin ruku'u ku girmama Allah, shine da faɗin wancan subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Yace wa amma sujudu, amma a sujada fajtahidu fihi bil du'a, wannan ku nace da yin addu'a. Da haka idan mutum ya sa goshinsa ƙasa, addu'o'i za ka yi ta zubawa. Tunda wani wuri ne da baka da shamaki tsakaninka da Allah. Saboda haka dan addu'o'i, Allah ga na zo, tunda aka zo wurin to karka tafi, karka tafi baka nemi abin da ya kamata ka nema ba, karka yi sake. Karka yi sake. Ga inda taska take, saboda haka ka yi ƙoƙarin ka ga cewar ka jefa abubuwa ka nema, Allah ya yarda to Allah zai taimake ka kuma Allah zai baka. Saboda haka malai yace an keɓance wannan ruku'u da tasbihi, abinda za mu fahimta kenan. Yawa, domin shi tasbihi tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala ne da kuma girmama shi, wanda mutum zai gabatar da shi, bawa ne zai gabatar da wannan gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana mai ladabi ga Ubangiji din. To bayan nan sai kuma ya addu'a a cikin sujada, domin me? Saboda me? Kana gaban mai abin, kana gaban mai mallakar ka, kana gaban wanda yake mafi girma, wanda ya yi ka. Yawwa, saboda haka wanda duk yake da wata buƙata yake da wannan, to sai ya gabatar da shi gaban Allah subhanahu wa ta'ala.
Domin Allah ya karɓa masa. Wannan lokaci lokaci ne na ainihin wato biyan buƙata ɗin, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala yana jin nauyi ya zama na cewar bawa ya roƙe shi amma kuma bai biya masa wannan buƙata ba. To lokaci yayi, ina ga za mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu, sai mu tashi daga batun maganar tsawaita karatu a cikin sallar asubahi. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Na kuskure kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala ya mana afuwa, Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya kai mu, insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi, damuwoyin mu ka maganta mana, ka yaye mana fari, ka yaye mana ambaliyar ruwa, ka riko da hannayen shugabanninmu zuwa ga abin da yake na alkhairi, ka sa su gudanar da jagorancin su cikin ƙoshin lafiya, su yi lafiya kuma su kammala lafiya. Ka ba mu ikon yin biyayya gare su. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.